Maka Muslim, Muslim. Aiki mu yi addu'a. Kun gane wannan maganar? Yanzu misali muna nan cikin muna karatu, sai wani dan Boko Haram ko dan Lakurawa ko wani dan ta'adda sai ya shigo mana nan wurin, misali da bindiga, pa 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 pa, misali ya shigo mana nan wurin. Me za mu yi? Duk yawan mu na wurin, me ya kamata mu yi? Eh, sai mu yi kukan kura. Kun gane abin da ke nufi? Sai mu yi kukan kura. Ba mai mutuwa sai wanda Allah ya kashe shi. Shi azzalimi matsoraci ne. Mu ko ya sami mu ɗakin Allah muna ibada, ya zo zai kashe mu, sai mu kukan kura, sai mu kan shi. To wallahi, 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 haɗarin mutanen nan da za su shigo cikinmu suna tallata mana wannan zaluncin, haɗarin shi, to gara ɗan Lakura wannan da ya shigo mana. Ɗan Lakurawa in ya shigo mana aka yi ba ta kashi, ya kashe mutum ɗaya ko ya kashe mutum biyu, ƙarshe dai Allah za mu kashe shi. In mun kashe shi, Allah da ba shi kenan ba. To shi wannan in ya shigo ya soka mana tunanin ci gaban zaluncin nan, har muka yarda, har muka, a'a, sosai kuwa. Ah, to abu zai ga kuɗin kafin ya fara shiga duniya, mu ba har na aka kawo mana su ba, har a cikin gidanmu ba. Ai ba labari ba ne ai. Ai ba labari ba ne. Kuɗi su madogarar su kuɗi, mu madogaran mu Allah. Madogaran mu Allah. Za su raba kuɗin, fasa yunfiquna thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna. Za su ciyar, za su kashe kuɗin, kuma ƙarshe Allah ya ce a gaya musu sai sun nadama, wannan kashe kuɗin zai kasance a gare su, thumma yughlabuna, sannan kuma za a rinjaye su, Allah su ya yarda. Saboda haka mu ci gaba da addu'a, mu yi aiki, mu yi addu'a. Kun gane wannan maganar? Yanzu misali muna nan cikin muna karatu, sai wani dan to dan Allah ku nemo loko na sosai, ku danne shi, ku shafe fuskar shi idan hada hanci da baka daga gaba ɗaya. Yawa, ai mai tsarki da duwawun shi da can, ya ma sunan wurin ne bayan dubaras. Ku mai tsarki da shi. Ya Allah ka shiryar da mu. Su da ka makale musu ba su iya taimaka maka da komai, kuma ba su iya taimakon kansu. Mu dai muna da yaƙini Allah bai son zalunci, kuma zaluncin da aka yi baya can, Qur'ani ya ba mu labari da azzalimai, Allah bai ƙyale su haka nan ba sai da ya karya su. To waɗannan ma sai Allah ya karya su in Allah su ya yarda. Malam, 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 baka san mutanen nan ba, ƙasar su ba. A'a, sosai kuwa. Ah, to abu zai ga kuɗin kafin ya fara shiga duniya, mu jiran wani malami ya zo ya mana tallan loko. Shi wannan loko dai mai kama da, ba ni sunan shi, mai kama da rob ɗin nan ko? Eh, menene yafi loko zafi dali? Na shi ne ƙarshe ko? To shi lokon na ai akwai iri-iri ko? Akwai irin dai wanda yake fake, dan shi ma akwai dan fake loko haka, kamar da aka yi rubu wanda ke ba na ƙwarai ba. To mutum ya zo ya yi mana tallan loko a masallaci, to dan Allah ku nemo loko na sosai, ku danne shi, ku shafe fuskar shi idan hada hanci da baka gaba ɗaya. Allah ya rugurugu da su, Allah ya ɗaiɗaita al'amarinsu da dukkan magoya bayan su gaba ɗaya. Saboda haka kuma waɗanda suke gana an ba su assignment su je masallatayya, Su yi wa Omoloko campaign, to ga ku, ga masallacin, ga masallatan. In dai an ƙi jin nassi, a jawo nassi a karanta maku, in dai an ƙi ji, naushi ko ya yi aiki a yi. In dai nassi bai yi aiki ba, to naushi zai yi aiki. Munafukan banza, munafukan wofi. Amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Malanta hauka ce, malanta hauka ce. Kawai ka zama ɗan iska a cikin ƙasa, ka kau da kai daga zubar da jinanan da ake yi, ka kau da kai daga ainihin tunda mulkinsa ya tabbata mulkin zalunci ne. Allah kuma ya ce mana: "Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun naru." Kada ku kuskura, in ji Allah, ku karkata zuwa ga azzalimai, in ji Allah. Kada ku kuskura, fatamassakumun naru, sai me? Wuta ta shafe ku, azabar Allah ya shafe ku. To kaga kenan wanda ya ce, "Ah, to ai dole a jefa mishi," kana gaya wa Allah kenan dole ya saka wuta, dan magana Allah ce. Na?
Ni ma memba ne na campaign council.
To, o shi mai magana.
Ni ma Usman Bala. Memba ne na campaign council na Tinubu.
A yanzu haka?
An gayyata.
A gayyatace. O, duk tsohon speaker na.
Eh, muna ci. Muke da Allah ke
Kaga wannan rashin kunya ne. A to ai suna sane. Yanzu ai lalibai suke masu mutunci a cikin al'umma, kun gane, su sun san sun riga sun mutu aiko. To wanda yake da mutunci a cikin kashin shi dan wuta bai taba yarda ya shiga wuta shi kadai ba, sai tare da menene? Sai tare da wani, kamar shedan ne. Wanda aka sani masu mulki irin wannan mutum ba zato ba tsammani sai ya ji an faɗi sunan shi. Wayannan mutane suna da kunya.
Kuma wanda ya insisting sai mun tafi. Lokacin da mun kasa zabuwa.
To ka ji ko?
Amma yake insisting mu je, kai, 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 kai,
Ba matsala a nan wurin. Zuciya ta mutu. Akwai su suna nan da yawa. To yanzu misali ga wannan, kuma ka yi mamakin mutumin da har yanzu ya ce maka Muslim, amin. Malanta hauka ce. Malanta hauka ce. Kawai ka zama ɗan iska a cikin ƙasa, ka kau da kai daga zubar da jinanan da ake yi, ka kau da kai daga ainihin cutar mutane da ake yi, ka kau da kai daga kuma mutanen nan tun nesa da ƙofa ake musu wa'azi. Wa ya taɓa buɗe baki ya ce, "Eh, muna yin kuskure, za mu gyara," muka gani kuma aka ɗauki matakin gyara? Wannan malamin da yake bayani, ai abin da ya faɗi kenan. Ya ce, yaya za a ga mahaukata ne mu in an ce za mu yi wa mutumin nan kamfen? Ya ce, a kan me za a yi mai kamfen? Yau da cewa ya yi kuskure, sai mu ce, to mun ji ka yi kuskure, to yaya za a yi gyaran? Ka yi da ka yi kuskure, eh, zan gyara kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ya ce kuma ba za mu yarda ba sai an yi rubutu, an sa hannu, ya sa hannu, mun sa hannu, sannan sai mun ga ya fara gyaran, sannan za mu je muna lallashin mutane, in ma har za mu yi haka. Saboda haka, duk mai riko da amaloko, tunda mulkinsa ya tabbata mulkin zalunci ne, Allah kuma ya ka ce ba za a yi wannan al'amari ba. Shi wannan malamin bai san iskancin 'yan iska ba, bai sani ba. Ya ce amma tun da aka yi taron na farko sai ya fara fahimtar wani abu. An ce shawara. To shawara ba sai a riƙa ba su dama in sun daga hannu a ce to malam wani, malam wani ba. Ya ce sai ya ga ana zaɓen wasu ne. Ya ce shi ɗin nan ya sha Ɗaga hannu so shurin masaki a ba shi dama ya magana, aka hana shi. Ashe wasu ne aka zaɓa. Ya ce dai na bin su, aka yi taro na farko, aka zo aka yi a Kaduna, aka je aka yi a ina ne kuma, wajen dai guda biyar ne. To na ƙarshen nan da aka yi, ya ce gaskiyar magana, ko da aka zo su dai an ajiye su. Kun san da ƙudarunku na Kaduna ko? Yaudara ce. Sai ga ɗaya daga cikinsu waɗanda aka tara ɗin. Ni dama ina jin wannan, na ce wannan wasu daga cikinsu an yaudare su ne, ba su san al'amari ba, wasu kuma suna sane, abin duniya ya kai su. Sai ga ɗaya daga cikinsu kwanan nan, ina ganin ko jiya ne ko shekaran jiya, ya fito ya yi bayani. Ya fito ya yi bayani, wani malami daga cikinsu, sai da ya bayyana kansa, ya ce ni ina cikin waɗanda aka ce wai malamai ne, domin haka mutane ke kallon mu, waɗanda aka tara su a jihar Jigawa, kuma aka fita aka ce mun fitar da sakamakon taro cewa dukkan mu gaba ɗaya mun goyi bayan a jefawa Amoloko ƙuri'a, kuma dukkanin musulmi ya jefa mai ƙuri'a. Ya ce wannan magana ƙarya ce, ba a yi haka ba, ba mu san da ita ba. Shi yake cewa taron tun cikin watan April aka fara shi, tun watan April. Ya ce shi dai wani masoyin shi ne ya kira shi. Masoyi, masoyi, ka san masoyi ma masoyin, shi ma masoyin zai yi ne da tunanin soyayya ko, amma shi bai san haɗarin da ke ciki ba. Ana taro a Abuja, za a yi taro a wata hotel, sai ya kira shi: "Akramakallahu, za a yi taro na malamai, na diba list, ni ban ga sunanka ba, amma da Allah da kai da wani ku yi ƙoƙari ku zo wajen wannan taron, ina da buƙatar in ganku." Ya ce ni kuma out of ƙauna da soyayya da ke tsakanina da wannan bawan Allah ɗin, saboda kowane malami yana da irin nashi masoyan, kowa na da masoyan shi, kuma wani da ya ga wani abun alkhairi zai gita ko inda zaka ba da gudunmuwan shawara, zai so a ce kana wurin, zai so a ce kana wurin. Shikenan suka je, sai aka ce taro ne an kafa su, abu biyu ne: akwai abin alheri da zai riƙa zuwa daga wajen gwamnati, za su riƙa rabawa bayin Allah. Na biyu, su sa ido abin da gwamnati ke yi, idan ba daidai ba ne, inda za a ba da shawara, a ba gwamnati shawara. Ashe wutan jahannama ne ƙarƙashin wannan shawarar. Eh? An gane, tun wai watan April wai aka fara. To da yake shi malam mai wannan bayani, Allah kuma ya saka mai da alkhairi, kuma yayi ƙoƙari, wasu ai nokewa suka yi sun ki. To yanzu abu ya tashi, yanzu an afkawa malamai kuma. An afkawa malamai. Eh? Ai, algata malam, amin, amma sai malaman ma sai sun yi kafa kafa. Malam Bello, sai wannan yanzu a Najeriya muna nan kunna ne ala shafa hufratin minan nari. Nahnu ala shafa hufratin minan nari aw minal halaka. Muna gefe ne, gefe muke na halaka ko na wuta, sai wanda Allah ya tsamar. Sai wanda Allah ya tsamar. Yanzu taron da aka ce an yi a Jigawa ɗin, bari in ɗan mana shimfiɗa da shi. Taron da aka yi a Jigawa, mafi yawancin ku sun ji shi ai ko? Da aka ce malamai, an tara malamai wajen 500, an yi taro da su, sun tattauna, malaman nan ittifaƙan, Allah ya tsiniya mai ƙarya. Ittifaƙan, ittifaƙi ba gafata malam, ittifaƙan malaman nan sun yarda, sun tsaya akan cewa suna goyon bayan tazarcen Omoloko, kuma za su je masallatayyansu, za a ci gaba da wa'azi A jawo hankalin mutane a jefawa Amoloko ƙuri'a. 500 ittifaq, ma'ana babu ɗaya da ya ce a'a. Amma da yake ƙarya ce, yaudara ce, sai ga ɗaya daga cikinsu waɗanda aka tara ɗin. Ni dama ina jin wannan na ce wannan wasu daga cikinsu an yaudare su ne, ba su san al'amari ba, wasu kuma suna muku mulawo al'amura fa suna neman su rikici ba. Wasu za ka ga ba mutum suke bautawa ba, wasu ba malam wani suke bautawa ba, wani ba shehi kaza ba, wani ba shekh kaza ba, wani ba wane ne aljani ba, wani kuɗi yake bautawa. In dai za ka bashi, in dai za ka bashi, to ya yarda ya rabu da imaninsa, ya yarda ya rabu da mutuncinsa. Komi ta fanjama fanjam. Mun kusan afkawa cikin wannan musiba ɗin, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cikin ayar kenan muna iya fahimtar ba mai halitta sai Allah. Kamar yadda yake ba mai halitta sai Allah, ba kuma mai kashewa sai wane ne? Sai Allah. Sannan muna iya fahimtar a cikin ayar, kafin mu shiga darasin, ba wanda ya isa ya taimake ka sai Allah. Ba mai taimakon ka sai Allah. Tana yiwa wani ya ce mani, "To in je wajen wani in ce ina neman taimakon abinci, ina neman taimakon kaza." Na'am, ya halatta wannan, ga abin da wannan zai iya kenan ko? Shi ma babu tabbas, bai yiwa sai da yardan wane ne? Sai da yardan Allah. Tana yiwa kana sa ran wannan duniya da muke gani, kana sa ran yanzu za ka sami mudu 5, mudu kaza a wajen wane, ka kai mishi ƙara, watakila shi mudu guda yake nema a gidan shi bai da shi. Eh, gaibu ne. Ka kai kuka gidan wane ne? Wanda kai da ka saka ma da baka je ka dora mishi wani nauyin ba, amma da yake gaibu ne baka sani ba, abin da kai kuma shari'a ne kai, ashe ya yiwu ya baka ko ya taimake ka, sai Allah ya yi menene? Sai Allah ya so, ko da yana da shi din. Saboda haka hakikanin mai taimako shine Allah. Jama'a, mu tsaya mu riƙa neman taimakon Allah cikin al'amuran. Da wayo, da dubara, da ƙarya, da makirci, da kulle-kulle, da ha'inci, da wane ne, baya kai mu ko ina. In ka ga wannan abin ya zama sabab na ka kai wani matsayi, dama can Allah ya rubuta za ka kai ne. Da ka yi haƙuri halalan tayyiban, da ka kai wannan matsayin. Da ka kai matsayin, ba sai ka shirka ba, sai ka biya ba, sai ka yi kaza ba. Mun fahimci wannan maganar? Da mu da wayanda Allah ya jarrabe mu da su a matsayin su shugabanni, da za mu gane wanda da mun zauna lafiya. Kun ga wayannan ayoyi, in za mu ba su lura da tunani, algata malam, mu riƙa jawo abin kusa da mu ba nesa ba. Wata ayar sai ka ga kamar dai yau ne Allah ya sauka da ita a Najeriya. Kamar yau ne. Kalli yadda aka haukace malam. Babu su yiga. Babu su yiga. Lokacin da aka samu shugabanci, mutum yana kumburi, yana jujjuyawa, ai shekara 4 za a yi, ana masu wa'azi suna cewa, "A'a, ranka ya daɗe, a ji tsoron Allah, a cika alkawari, a ji tsoron Allah, a yi wa mutane aiki, a ji tsoron Allah, a kula al'amuran mutane, ranka ya daɗe, ana kashe jama'ar ka fa, ga matakan da ya kamata a ɗauka, ga abin da ya kamata a yi." Mutum yana wani kumburi, yana nuna cewa kamar ya zo kenan har abada, sai ga shekara 4 ta koma kamar kwana 4 a wurinsu. Yanzu duk fargajaji ba ake yi. Fargajaji. Kuma me ya sabbaba musu wannan? Abin da ya sabbaba musu wannan shine, in dai kana da kuɗi a hannunka, ka gama da kowa. In dai kana da kuɗi a hannunka, su a ganinsu, to ka gama da kowa. Saboda haka yanzu kama-kama ake yi. Ku kalli yaudarar tasu, yaudarar ta tashi a tsakaninsu na 'yan jam'iyya, ta tashi a tsakaninsu na 'yan siyasan, Waɗanda suka yi musu hidima, suka yi musu wahala, sun yaudare su, sun ci amanar su. Waɗanda suka nemi kashe kansu don su, sun yaudare su, sun ci amanar su. An zo wajen maganar fitar da shugabanni wanda za su tsaya takara, waɗanda jama'a ke so daban, waɗanda jam'iyyun ke so kuma daban. Cin amana ko ta ina. To yanzu abu ya tashi, yanzu an afkawa malamai kuma. Ya ce maka Muslim, Muslim. Ko ga yadda yi ba adala, ni kadai na gani. Muslim, Muslim, ya ce da Allah na rakwakwabe. To tun yaushe aka rakwakwabe ya laga ta malam?
Malam, waɗanda ya taro ko malami ne ko ma waye har yi bi
A to da can aka yace ka, sai yanzu to a gayyaci wani mana. Kuma in ka dibi hoton abin duka, ba na ce na san malaman Najeriya ne gaba ɗaya ba, amma in ka kalli bidiyo ɗin.